بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin iyawar shi da ikon shi ya ba mu damar haɗuwa a wannan ainihin makaranta tamu, Darul Hadisi Salafiya da ke Zaria a Najeriya. A yanzu da muke magana safiya ce ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da ranar 12 ga watan Rabi'i Nisani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 28 ga watan March shekara ta 2010. 'Yan uwa masu ainihin wato kallonmu da sauraronmu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofi na yaɗa bayanai na zamani, muna masu cike da farin ciki da gabatar da babban malami a Sheikh Sa'id Aliyu Mai Kwano daga ainihin garin Gusau ta jihar Zamfara a nan Najeriya. A ƙashin gaskiya saboda Allah, akwai 'yar muƙaddima wadda ya kamata in gabatar da ita dangane da sirrin wannan gayyata da kuma sirrin ainihin wato gayyatar shi Malam Sa'idu Mai Kwano. Wato gaskiya a tsarin da muka tsara a Darul Hadisi, wanda dama tsawon shekaru da muka kafa ta yau shekara 20 cif, shine in Allah ya taimake mu mun kai ga gina wannan makaranta mai albarka, za mu ainihin wato rinka gayyatar malamai lokaci zuwa lokaci da masana da ƙwararru a wasu fagage na addinin Musulunci da kuma rayuwa da sana'a, domin gabatar mana da ainihin wato wa'azozi da jawabai da kuma tattaunawa wadda za ta taimake mu wajen gabatar da tambayoyi, waɗanda waɗannan ainihin tattaunawa da tambayoyi za su buɗe mana ƙofa ta ainihin wato fahimta da zumunci da kuma ainihin wato ƙara gogewa a cikin harka ta da'awa da ilimi. Allah cikin iyawar shi, har yanzu ba mu kai ga gina Darul Hadith a matsayin ainihin wato gini irin yadda aka saba ba, amma mu a wurinmu abin da Bahaushe ke cewa guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Babu shakka mu ba guntun gatari muke da shi ba, muna da cikakken gatari ne. A lokutan baya masallatai ne muke karatuttuka waɗanda masallatan nan na aro ne. Masallatan nan suna da ƙunci, ba su da yalwata. Wasu abubuwa da muke so mu iya gudanarwa na kafa na'urorinmu na aikin da'awa duk ba za mu iya yi ba, saboda masallaci ne wanda kowa yana da 'yanci ya shigo, zai zama babu tsaro kuma babu ainihin wato samar da tsari da muke buƙata. Yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muka tare a wannan wuri wanda za mu iya kiran shi da harshen 'yan jarida wuri na dindindin na Darul Hadisi, domin wannan wuri mallakar mu ne, to za mu iya cewa wannan ta buɗe mana wata dama ta mu ainihin fara tabbatar da wancan tsari namu na gayyatar malamai domin gabatar mana da wa'azozi da kuma laccoci, da gayyatar masana a fannoni mabambanta na addini da rayuwa domin su gabatar mana da jawabai da kuma al'amuran da za mu ƙaru insha Allahu ta'ala. Abin da ya shafi gayyato a Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano daga garin Gusau kuwa, wato gaskiya saboda Allah, ina mai faɗin wata kalma da ainihin muka same ta ko muka gaje ta daga bakunan malamanmu, musamman Laraba da suke cewa la nuzakki ala Allahi ahada. Wallahi Malam Sa'idu yana ɗaya daga cikin, in ba a iya sani na a ƙasan nan, yana daga wanda zan ce za a gabatar a bisa fahimta da tsarkin zuciya akan wannan da'awa ta salafiya. A tsakani da Allah, ina mai faɗin wannan kalima ta gaskiya da insafi a ƙoƙon zuciyata, a duk faɗin wannan ƙasa tamu Najeriya, babu wani wanda zuciyata ta gamsu da shi akan masaniya dangane da wannan manhaji a salafi da kuma amincewa da ikhlasin shi da yi don Allah a cikin wannan fage. Don haka Na ce shi ne mutumin farko da za mu fara gayyatowa a cikin wannan tsari. A tsawon shekaru 20 ɗin nan ba mu taɓa gayyata wani malami ko wani masani ko ƙwaya ɗaya a ainihin wato wannan tsari namu don ya gabatar mana da wannan lacca ba. Sai abubuwan da ba a rasawa na awarid in wani abu ya taso, amma a bisa tsarin yadda muka tsara yadda za a ci gaba yanzu, to muna fatan abin ya kasance mana fatihatu khairin da muka fara da wannan malami. Malam, mu ne maka maraba, kuma mu ne maka fatan alkhairi, kuma muna ƙara maka addu'a akan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara maka ikhlasi, ya tsare imaninka da namu, kuma ya bar wannan zumunci namu a bisa wannan tafiya dangane da kwaikwayo da biyayya ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma tunani da aiki na ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. A nan sai muka ga dacewar, wato an ce goma da goma sai ɗan gata, sannan rawar giwa aka ce kiɗan sai toro. Ganin dacewar irin wannan makaranta da irin wannan malami da zai fara gabatar mana da wannan lacca, sai na ga babu abin da ya dace da mu ba shi dama ya mana nasiha a bisa yanayin yadda muke. Ɗalibai ne na ilimi, 'yan kasuwa ne, likitoci ne, masana ne game da harkokin kasuwanci, masana ne game da harkokin rayuwa. Wasu ɗalibai ne 'yan boko zalla, wasu ɗalibai ne 'yan Arabiya zalla, wasu ɗalibai ne 'yan boko 'yan Arabiya. Wasu matan aure ne suna karatuttuka a makarantu na sakandare, wasu suna jami'o'i, wasu suna ainihin makarantun koyar da ilimi da sauransu. Da muka haskaka wa malam a bisa hasken wannan, sai muka nemi shawarar menene ya kamata a yi wa nau'in tattaruwar waɗannan mutane wa'azi a kai, wanda zai zaburar ya ainihin wato yunƙurar da su zuwa ga ayyukan alkhairi. Sannan kuma abin da muke fata shine samar da lacca wadda za ta zama gini na tunani da tarbiyya a wajen aiki. To gaskiya saboda Allah, sai muka ga a bisa wannan tsarin malam ya kamata ainihin ya fitan mana da ainihin wato kan darasi, ko kuma ya fitan mana da take na wannan ainihin wa'azi. Shine muka ga dacewa mu bar wa malam. Da muka bar mishi ya haskaka akan cewa babu shakka yana ganin ya yaba da wannan ainihin bayanai. Ƙarshe dai bayan 'yar tattaunawa takaitacciya muka ainihin zartar da shawara cewa za a yi wannan nasiha ko wa'azi dangane da abin da ya shafi wato tafarkin malamai magabata dangane da ilimi da kuma aiki da shi. Yaya magabata suke game da neman ilimi? Yaya magabata suke dangane da abin da ya shafi aiki da ilimi? Waɗannan su ne ainihin abubuwan da muke fatan malam zai mana gini a kai. Gini wanda muke fatan ya zama tatacce don a zo a tarbiyyanci mutane akan tataccen ginin, ai wato tataccen ainihin wato wa'azin da za a yi. Sannan Allah ya kai mu da daddare, insha Allahu ta'ala, yau a can Markazu Salafiya kuma za a gabatar da wani wa'azi wanda yana da alaƙa da wannan, cewa salafiya ita ce mafita. Idan aka ce salafiya, ana nufin bin tafarkin salaf shine mafita game da addini, game da siyasa, game da rayuwa, game da tattali, game da zikiri, game da kasuwanci, game da komai. To salafiya ita ce mafita kawai. Wannan wa'azin da wancan, abin da muke fata zai fita akan DVD guda ɗaya, sai dai kasusuwa ne in aka zo za a ainihin raba su, ya zama waɗannan kasusuwa za a yi musu takensu na daban, waɗancan kuma za a yi musu na daban, amma gaba ɗayan wa'azozin muna fatan za su fita akan DVD guda ɗaya ne insha Allahu ta'ala, kamar yadda muke fatar kuma insha Allahu in sun tashi fita a cikin technology na MP3, shi ma za su fita ainihin akan CD ne falle ƙwaya ɗaya, da waɗannan laccocin da waɗancan laccocin insha Allah. Kuma waɗannan jeren giyan laccoci za a iya samun su a nan a Darul Hadith, za a iya samun su can kuma a Zamfara, a can Gusau a makarantar Malam Sa'idu, da sauran wuraren da ainihin aka san cewa ana samun kasusuwa da kuma sauran ainihin wa'azozi waɗanda ake gudanarwa a wannan ƙasa a bisa manhaji na as-salafu salih. Ba tare da na tsawaita muƙaddiman nan tawa ba, malam, mu ne maka maraba, muke cewa kuma Falyatafaddal Sheikhu mashkura, jazakumullahu khairan.
وإياك.
Hayyakumullahu bayyakum. Na'am.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي أنواع مسلمي، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matashi da malam yayi za ta sa kai tsaye in shiga cikin maudu'i. Wannan maudu'i, kamar da malam ya faɗa, yana da taken manhajud da'wati salafiyya, manhajin da'awar salafiyya, wato tafarkin da'awar salafiyya, ilman wa amalan, ta fuskar ilimi da kuma aiki. Na kasa magana kan wannan gaba akan abubuwa guda 10. Abu na farko, al-muqaddima, wadda za ta shafi wajahu shaba baina da'watin rusul wa baina ad-da'wati ila manhajis salaf. Akwai kama kware da gaske tsakanin halin da da'awar annabawa ta kasance ta kuma samu mutane a kan shi, ta kuma tsamar da su daga cikin abin da suke ciki na bata da jahilci zuwa shiriya da ilimi, da kuma yanzu abin da da'awar salafiya take so ta haƙaƙa, ta tabbatar, tsamar da mutane a cikin bata da jahilci zuwa shiriya da ilimi. Za mu buga misalai a cikin wannan matashiya da zai nuna wannan kama tsakanin da'awar manzanni da kuma da'awar da du'atu salafiyyi suke yi a wannan zamani. Abu na biyu, ma'anar salaf a harshen Larabci. Abu na uku, ma'anar salaf a harshen shari'a. Abu na huɗu, as-salafiyya. Abu na biyar, wajabcin bin tafarkin salafus salih. Abu na shidda shine magana akan aqidatu salafiyya, wanda wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci. Abu na bakwai, sai manhaju ad-da'wa fi taghyir tasfiyatan wa tarbiyatan. Abu na takwas shine atharu da'wati salafiyya fil alam al-mu'asir, tasirin da'awar salafiyya a wannan zamani. Abu na tara, awaiqu da'wati salafiyya, abubuwan da suke kawa da'awar salafiyya cikas, suke taka mata burki lokaci bayan lokaci. Abu na 10 kuma zai kasance muhimman wasiyoyi ga 'yan uwa ɗalibai ire-irenmu domin ƙarfafa mu akan wannan tafarki da ɗorewa a kansa. Matashiya, Allah maɗaukin sarki ya halicci mutane gaba ɗai akan tauhidi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithin da Bukhari ya ruwaito, hadithin kudusi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce, khalaqtu ibadi hunafa Faja'atuhum shayatin fajtalathum an dinihim. Na halicci bayina hunafa muwahhidin akan tauhidi, sai shaidanu suka zo suka jaye su daga tauhidi zuwa ga shirka. Kuma ga hadisin can mashhuri sananne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassirani aw yumajjisani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abun haihuwa za a haife sa ne akan alfitra. Alhafiz Ibn Hajar rahimahullah ya bibiyi hanyoyin wannan hadisi har ya kai ga hanya da ta zo da alfitra da ma'ana addini, cewa dukkan abun haihuwa ana haihuwarsa akan addini. Mahaifansa ne za su mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majushi. A wata ruwaya ingantatta, au yusharrika ne, ko su mai da shi mushriki wanda ke bautar wani wanda ba Allah ba. To asalin halittar mutane ya kasance ne akan tauhidi, kuma haka abin ya ɗore har tsawon ƙarni 10 ba a bautar kowa a bayan ƙasa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan ƙarni 10 sannan shirka ta faru, ta haddathu a cikin mutane. Amma ƙarnukan nan 10 mutane gaba ɗai sun kasance akan tauhidi, suna bautar Allah shi kaɗai, ba shirka, ba hada Allah da wani. Sai lokacin da Waddu da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara, wa'inda bayan Allah ne managarta cikin 'ya'yan Annabi Adam, da suka mutu, sai shaidan ya nuna wa mutane bai kamata a manta da su ba, ya kamata a je wajen kaburburan su a zauna. Aka ɗauki wannan a matsayin matakin farko. A kwana a tashi, shaidan ma ya nuna wa mutane kamata ya yi mutum mutuminsu. Ana nan, ana nan, wayanda suka yi hakan suka mutu, 'ya'yansu da jikokinsu suka taso, sai shi ɗaya nuna ma 'ya'yansu da jikokinsu, uwayenku sun yi mutum mutumin wa'annan abubuwa ne, wa'annan mutane ne, domin da su ne ake samun ruwan sama, wato da roƙonsu ne ake samun ruwan sama, su ke warkarwa, su ke biyan buƙata, su ke kaza, su ke kaza. Mutane suka amince, suka fara bautar Waddu da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara. Sai ya zama a tarihin halittar ɗan adam wannan shine farkon aukuwar shirka a bayan ƙasa. Ba a taɓa sanin shirka ba a doron ƙasa tsawon ƙarni 10, kamar da Abdullahi bin Abbas ya faɗa, kuma Bukhari fito da wannan hadisi. To bayan aukuwar shirka sai Allah maɗaukin sarki ya aiko manzanni da annabawa su zo su yi kira, su dawo da mutane zuwa ga addinin safi, addinin musaffa, su dawo da mutane zuwa ga addini na asali, addinin farko, addini tatacce. Ta annabawa suka ta ɗauki ba daɗi, suka yi ta fama. Allah ya aiko Annabi Nuhu da annaban da suka biyo bayan shi. Kowannensu yana ta ƙoƙarin ganin cewa ya dawo da mutane zuwa ga addinin farko, addini tatacce, addini na asali, addinin da Allah ya halicci mutane a kan shi. Allah ce laqad arsalna Nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, wa ila Thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Allah ya dinga aiko manzanni ɗaya bayan ɗaya suna kiran mutane zuwa ga al'amurul awwal, a dawo ma addini na farko, addinin kaɗai ta Allah da bauta. Har Allah ya tabbatar da duk wani ma annabi, wani manzo da ya turo ya aiko, aikin su kenan gaba ɗayansu. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budu wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. To duk annabawan nan gaba ɗai aikin su kenan, kiran mutane zuwa ga addinin farko, addinin da aka halicci mutane akan shi, wanda Annabi Adam da 'ya'yansa suka rayu tsawon ƙarni 10 a kan shi. To a dawo ma wannan addini, sabon addini Na shirka da Allah a watsar da shi. To wannan shine aikin da annabawa suka yi ta yi har Allah Maɗaukakin sarki ya rufe aike da annabinmu, manzanmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma ya zo ta fama yana kira zuwa ga dawo da mutane akan addinin farko. Domin bayan bautar gumaka da ta auku a cikin al'ummar Annabi Nuhu, sai kuma bautar taurari ta dawo a cikin al'ummar Annabi Ibrahim. Aka sake maimaita dawowa akan bautar gumaka har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da mutane suna bautar gumaka a garin Makka. Ya ta fama yana kiran zuwa ga Allah, har Allah yake ba mu labarin halin su: innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbir. Sun kasance in ana kiran zuwa ga la ilaha illallah suna girman kai, har suna cewa aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Zai mai da abun bauta abun bauta ɗaya, wanda abun mamaki. Annabi da ya ta fama tsawon shekara 10 a Makka yana kira zuwa ga tauhidi da manufar ya dawo da mutane zuwa ga addinin farko, addinin da Allah ya halicci mutane a kai, ya dawo da shi, ya dawo da su zuwa gare shi. To haka al'amari ya kasance cikin shekara 25 ko 23, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo canji. Dama ya samu mutane cikin duhu, cikin jahilci, cikin zalunci, cikin danniya, cikin bata. Ɗan lokaci kaɗan cikin 'yan wa'annan shekaru sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da al'umma zuwa ga addinin farko, addinin da Allah ya halicci mutane a kan shi. Al'amura suka kankama, suka inganta. Sahabbai suka bashi ɗauki, suka bashi taimako, suka yi irin aikin da ya yi, ya kuma sa su aikin da ya yi, suka ci gaba da yi. Ya aiki Abu Musa al-Ash'ari zuwa ƙasar Yaman, ya aiki Ali bin Abi Talib zuwa ƙasar Yaman, ya kuma aiki Mu'adh bin Jabal zuwa ƙasar Yaman, ya aiki ɗaiɗaikun sahabbai zuwa wurare daban-daban, yana jaddada masu cewa su kira wasu zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Cikin shekara 23 addini ya dawo daidai, mutane suka dawo suka yi biyayya, suka yi da'a, suka kaɗaita Allah da bauta. To irin wannan aiki da annabawa da manzanni suka yi har zuwa ƙarshen, har zuwa annabin ƙarshe. To a wannan zamani al'umma sai ta canza, sai aka koma ruwa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar za mu zo mu ji a cikin hadisai masu dama, cewa za a rabu gida-gida, mutane za su dare. Sannan ya ba da labarin cewa duk abin da al'ummomin da suka gabata suka yi, wannan al'umma sai ta yi shi. Bautar da aka yi wa gumaka, shirkar da aka yi, kafircin da aka yi, haɗa Allah da aka yi da wani a wancan lokaci a al'ummomin da suka gabata, to cikin wannan al'umma ma sai an samu irin wannan. To wucewar annabi ke da wahala, ke da wuya, 'yan shekaru kaɗan sai aka fara samun canji. Dama annabi ya ce a cikin hadithin Irbad ibn Sariya radiyallahu an, hadithin mashhuri sananne wanda kowa ya sani, wanda ya ce wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha. Manzo Allah ya mana wa'azi wanda ya kai matuƙa cikin bayani, wanda wa'azin ya sa muka firgita, muka tsorata, har muka zubar da hawaye, muka ce ka annaha mau'izatu muwaddi', kamar wa'azin mai ban kwana. Fa ausina, yi mana wasiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam masu wasiya da abin da zai gyara masu lahira, ya yi masu wasiya da abin da zai gyara masu duniya. Sai ya ce masu usikum bi taqwallah, ina maku wasiya da jin tsoron Allah. Wannan abin da zai gyara duniya ne da lahira, mataki na farko kenan. Sannan ya ce was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abd. Sannan kuma da ji da biyayya ga shugaba ko da bawa ne, wanda wannan shi zai gyara zaman duniya. Da matuƙar ga biyayya ga shugabanni, talakawa suna ji suna biyayya ga shugabanni, to komai zai kankama, zaman lafiya zai samu, arziki zai inganta. Sannan duk abin da rayuwa take, duk abin da ake samu rayuwa, abin da za a samu, duk abin da ake rayuwa, ake more rayuwa da shi, in aka yi zama akwai shugabanci kuma akwai da'a ga shugabanni.
To a cikin hadisin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Lallai wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. To saɓani mai yawa ko sai fara aukuwa tun dai daga aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam har shekara 35 ba a san haɗa Allah da wani ba. Mutane suna kan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a san sababbin abubuwa a cikin addini ba, ba a san bidiyoyi a cikin addini ba. Har tsawon shekara 35 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kan addinin nan al-musaffa, ana kan al-islamu safi, mutane suna kan koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai shekara ta 36 zuwa shekara ta 100 daidai, to nan wurin a nan ne aka fara samun canjin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. To a nan ne aka fara samun canji daga shekara 36 zuwa shekara ta 100, sai aka fara samun sababbin abubuwa, bakin abubuwa a cikin addini. Bakon abu na farko a cikin addini shine bid'ar khawarij, sannan bid'ar shi'a, sannan bid'ar qadariyya, sannan bid'ar murji'a. To haka suka dinga kunno kai baya wasu wani bayan wani, aka fara samun abin da manzala din ya faɗa, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. To daga shekara ta 36 zuwa shekara ta 100 sai ga wa'annan bidiyo suka ta kunno kai. Daga shekara ta 101 zuwa shekara ta 177 nan kuma sai aka samu ashkhas, aka samu wasu ɗaiɗaikun mutane suka ta bayyana, suka ta zuwa da sababbin abubuwa baƙi. Daga kuma shekara ta 178 zuwa shekara ta 300, to a nan ne wa'yancan bidiyo inda muka ambata a baya, bid'ar khawarij da shi'a da kadariya da murji'a da jabriya, su kuma a tsakankanin shekara ta 178 zuwa ta 300 daidai suka ta bunƙasa, suka yawaita, aka fara samun mabiya. Cibiyar bidi'a ta yanke cibi a wannan tsakani, ko bidi'a ta yanke cibinta a wannan tsakani, daga shekara ta 178 zuwa shekara 300 daidai, bidiyoyin can suka yawaita, suka bunƙasa, suka kankama a ko'ina. To wannan ya safa tun zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fara yin aikin can da na faɗi a baya cewa sahabbai sun yi, sabon Annabi cewa annabawa sun yi. Na gaya maku kuma ku manta ba cewa Allah ya halicci mutane kan tauhidi, kuma sun ɗore akan tauhidin har tsawon ƙarni 10 ba shirka, ba hada Allah da wani. To bayan ƙarni 10 sai aka fara samun shirka. Sanadiyar samun shirka sai Allah maɗaukin sarki ya aiko da annabawa da manzanni domin su kira mutane zuwa ga addinin farko, zuwa ga tataccen addinin nan da Allah halicci mutane akan shi. To yanzu annabawa sun ƙare da annabin ƙarshe. Annabin ƙarshe shi ma ya kawo canji, ya shimfiɗa mutane akan tauhidi, ya tabbatar da su akan sunna. An samu canji, mutane sun zo sun baddala, sun gayyara, an samu bidiyo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a samu. Ga khawarij sun bayyana, ga shi'a, ga kadariya, ga murji'a, ga jabriya, ga ɗaiɗaikun malamai daban-daban da suka ta bayyana da sababbin abubuwa baƙi a cikin addini. To wannan fa yasa sahabbai fa suka fara ƙoƙarin ganin cewa an dawo da mutane alal amril awwal, yadda annabawa da manzanni suka dawo da mutane alal amril awwal, suka dawo da su akan tauhidi. To yanzu kuma tunda annabin ƙarshe ya zo ya shimfiɗa mutane akan tauhidi, ya ɗora su akan sunna, kuma yanzu an samu canji irin wancan canjin da aka samu kafin aiko annabawa. Yanzu kuma ga canji ya samu, bidiyoyi sun kunno kai, an baddala, an gayyara addinin da annabi ya taho da shi. Da sai sahabbai suka fara fama fa, suka tashi suna kiran mutane zuwa ga al'amrul awwal, addinin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi.
Ya tsayu a kan shi, ya yi kira a cikin shi har tsawon shekaru 23. To mutane, ku dawo a kan shi, shine daidai, shine tafarki madaidaici, ita ce hanya shararra, ita ce shiriya miƙaƙƙa. Don haka ku bar abin da kuka fara a cikin addini, ku bar abubuwan da kuka ƙaga a cikin addini, ku dawo ma addinin farko. Sabai suka fara fama. Duk wanda ya karanta rayuwar Abdullahi bin Umar sai san cewa yana ɗaya daga cikin suka fara yaƙar sababbin abubuwa. Domin Abdullahi bin Umar ya fara jin, ko shine mutumin farko cikin sahabbai da ya ji labarin kadariya sun bayyana. Nan take ya aika musu da saƙo, yana Makka a lokacin, su kuma suna Iraki, amma ya aika masu da saƙo cewa a gaya masu ni Abdullahi bin Umar ba ni ba su, su ma ba su ba ni. Ya ce na ji babana ya ce manzan Allah ya ce. Sai ya kawo hadithin Jibril, hadithin na mashhuri sananne, wanda Jibril ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam akan musulunci, Annabi ya ga masa musulunci. Ya tambaye shi akan imani, Annabi ya ga masa imani. Ya tambaye shi akan ihsani, ya ga masa ihsani. Ya tambaye shi kuma akan alamomin tashi alkiyama, ya gaya masa. To cikin imani akwai imani da kaddara. Su kuma kadariya sun kore kaddara. Abdullahi bin Umar ya ce to ni ba ni ba ku, sai kun dawo ma al'amrul awwal, addinin na farko da manzo Allah ya ban mu akan shi, sai kun dawo mashi sannan mu shirya da ku. Haka Ali bin Abi Talib ya yi fama da ɓangarora guda biyu na 'yan bidi'a. Ɓangare na farko 'yan Shi'a masu ƙaryar son shi da ƙaunar shi da jibintar shi. Ɓangare na biyu Khawarij. Ya yaƙi Khawarij har abin da ya faru a waƙa'atu Jamal da waƙa'atu a Siffin ya faru. Abubuwan suka faru da suka faru a wannan lokaci duk sun faru ne domin ƙoƙarin dawo da mutane alal amr al-awwal, cewa Khawarij lalle su dawo ga addinin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba al'umma akai. Haka Abdullahi bin Abbas, shi Ali bin Abi Talib ya amfani da ƙarfi, ya amfani da makami, ya tunkari Khawarij domin al'amarin ya kai a musu hakan. Shi kuma Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, habrul umma, shi kuma sai ya ƙoƙarin ƙalubalanta su da ilimi. Ya je ya zauna da su, ya ƙalubalance su, ya ce masu abin da kuka zo din da shi ɗin nan sabo ne, bako ne, bid'a ce a cikin addini, kun sabawa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya ba su dalilai na Alkur'ani da sunna. Nan take cikin ɗan lokaci kaɗan sai ga mutum 10,000 sun dawo tare da shi, sun yadda sun amince su dawo ma al'amurul awwal, al'amarin nan na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba al'umma akan shi. To haka Abdullahi bin Mas'ud da Hudhayfah ibn Yaman suka ta fama da yan bid'a a Iraki, domin sun bar Madina bayan rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun koma Iraki. Kuma Iraki dama ita ce cibiyar yan bid'a, domin cikin taimakon Allah da rahamarsa da jinƙansa da kariyarsa ga addinin da Annabi ya zo da shi, da kariyarsa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bid'a gaba ɗaya babu bid'a makkiya, ba bid'a madaniya, duk bidiyoyi baki ne. Daga bid'a basariya sai kufiya sai shamiya, amma daga samun bid'a makkiya ko madaniya babu. Wannan taimako ne na Ubangiji. Don haka Abdullahi bin Mas'ud da Hudhaifah ibn Yaman, Allah ya kara masu yadda, da suka je ƙasar Iraki sai suka dinga fama da yan bid'a. Abdullahi bin Mas'ud tana yana zaune gida kawai sai a ce masa ga wasu can a masallaci, liman ya tara su yana ce masa sabbihu kaza, kabbiru kaza, hallilu kaza. Liman kawai ya gama sallah yana ce mutane ku yi tasbihi, ku yi kabbara so 100. Eh, ya zama mukaddami yana ba da ɗariƙa. Ku yi hailala so 100, ku yi kaza so 100. Abdullahi bin Mas'ud ya taso a guje yana jan mayafinsa a ƙasa, ya zo ya ce wallahi ku nan kuna nuna kun fi Annabi Muhammadu sahabbansa, da abin da kuke yi Annabi Muhammadu sahabbansa ba su yi ba. Suka ce wallahi ya Aba Abdurrahman, ma ardina illa alkhair, wallahi ba ma nufin komai sai alkhairi. Yace kan min muridin lil khairi lam yusibhu. Yace ai ba duk mai nufin alkhairi zai iya samun shi ba. Kyakkyawan niyya ba ta gyara bid'a. Shine ma'anar wannan magana.
Kuna da kyakkyawar niyya, kuna da niyyar bautar Allah da son ibada, wannan ba zai gyara muku bidi'ar ku ba. Da ita bidi'a, domin shi addini dole sai an samu abubuwa guda biyu a cikinsu zai inganta. Abu na farko ikhlasi, abu na biyu mutaba'a. Idan aka samu ikhlasi ba mutaba'a, aiki bai yi ba. Shi yasa Allah ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wani ɗaya daga cikin tabi'ai ce ai akhlasuhu aswabu. To haka dai sahabbai suka yi ta fama su dawo da mutane alal amri awwal. Bayan su ma tabi'ai, tabi'i tabi'in, haka suka yi ta fama. Musamman Imam Malik a Madina, shi ma ta fama da masu ƙoƙarin su kawo bidi'a, yana ta ƙoƙarin ganin cewa dai a dai tsaya alal amri awwal. Addinin annabi ban mu akan shi, to mu tsaya akan shi, mu tsaya akan shi. Wata rana wani ya zo wajen Imam Malik ya ce, ya Imam, ina son ɗauki harama a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, harama aikin hajji ko umra. Sai Imam Malik ya ce masa, la taf'al, ko kusa, je ka yi harama inda manzon Allah ya yi, min Dhul Hulaifa, ka je Dhul Hulaifa ka ɗauki harama. Yace shi dai na shawar ya ɗauki harama cikin masallacin manzon Allah. Malik ya ce masa, ina je maka tsoron fitina fa. Ya ce, wa ayu fitinatin fi hadha, wace fitina kuma? Ya ce, baka ji Allah ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim? Baka ji Allah ya faɗa haka ba? Haka je ka ɗauki harama inda manzo Allah ya ɗauka. Wata rana kuma Imam Malik ya ji wani ladan kafin lokacin sallah sai dinga ce wa mutane, as-sala, as-sala, as-sala. Wato lokacin sallah ya kusa, lokacin sallah ya kusa, shirya. Kamar da yan bidiya suke a wannan lokaci, a lokacin Ramadan, cikin watan azumi, zai ka ji wani faɗar cewa wai saura minti 7, saura minti kaza. Sai Imam Malik ke kira shi ce, kai zo, la tuhdith fi baladina hadha ma lam yakun fi. Yace ko kusa kai in sake ji, kada ka zo da wani bakon abu a garinmu wanda ba mu sani ba, tsaya kan sunna. Shi na ya bari a kwana a tashi, sai kuma sai ya kage yin wani abu, shine bin ƙofar gidajen mutane buga masa ƙofa. Kafin alfijir ya fito sai na bin gida-gida yana buga ƙofa. Imam Malik da ya ji shi ya ƙara kiran shi, ya ce, alam aqul laka la tuhdith fi baladina hadha ma lam yakun fi? Ban gaya maka ba kada ka zo da wani sabon abu a cikin a garinmu wanda ba san shi ba? Sai ce, inna ma aradtu an ya'rifa an-nasa tulu al-fajr. Yace ina nufin mutane su gane ce alfijir ya keto ne, shi yasa. Yace a'a, ka dai tsaya akan al'amrul awwal. Lokaci ya tafi, a kwana a tashi kuma sai ya fara gyaran murya wajen kiran sallah. Kafin ya kira sallah sai ya fara sannan ya kira sallah. Imam Malik sake kiran sai ce masa, alam aqul laka la tuhdith fi baladina hadha ma lam yakun fi? To haka malamai, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'i suke ta fama. Wata rana wata mata ta zo wajen Aisha, ta ce, na yi alwashi, na yi bakancan cewa idan Allah ya saukar da wance lafiya sai na yanka mata sa, ɗan da aka haifa zan yanka masa sa. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce mata, la, ko kusa, as-sunnatu sha. Ta ce abin da as-sunna shine a yanka tunkiya ko rago. Ita ma Aisha tana neman ta mai da ita alal amr al-awwal. Kun ga munan a ƙasashen Hausa mun saba aka haifa mutum dan farin ya yanka rago da sa. To ma sai mu ce maku a koma mu amr al-awwal, raguna biyu ga ɗa namiji, rago ɗaya ga ya mace. Haka manzo Allah ya karantar. Wani shi ma ya zo ya yi atusha wajen Abdullahi bin Umar radiyallahu an, sai ce alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yana ƙara atushawa. Sai Abdullahi bin Umar ya ce, a ni ma zan iya faɗar abin da ka faɗa, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ni ma zan iya faɗa, amma dai ina so ka sani ma haka za allamana rasulullah, ba haka manzo Allah ya koya mana ba. Kaga shi ma yana so ya mai da shi alal amr al awwal, al'amr ne da annabi ya zo da shi a tsaya kan shi, kada a yi ƙari. Wata rana shi ma Abdullahi bin Umar har yanzu ya ga wani mutum na sallah, Kafin sallar asuba ya raka biyu ya sallame, ya raka biyu ya sallame, ya raka biyu, nafiloli da yawa kafin sallar asuba. Sai ya kira shi, Allah gata malam, lafiya, me kake haka? Sai ya fusata, sai ce masa, ayu azibun Allah bis sala, kana tsammanin Allah zai mun azaba da na yi sallah? Menene kuma sallah ce? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa, la yu'adhib, la Abdullahi bin Umar ya ce masa, la yu'adhibuka Allah bis salah walakin yu'adhibuka ala mukhalafati sunnah. Allah ba zai maka azaba ba akan kayi sallah, amma zai maka azaba dan ka saba wa sunnar Manzon Allah. To wannan shine wajhu shaba baina da'watir rusul ila tauhid wa baina da'watis salafiyyin ila ruju'in nas ila amri al-awwal. Wannan shine wajhatu abin nan wajhu shaba. Annabawa sun zo da manzanni domin su dawo da mutane zuwa ga al'amarin farko, shine tauhidi wanda Allah ya halicce su akan shi. Da'awar salafiya kuma aikinta shine dawo da mutane zuwa ga al'amarin farko da annabi ya ban mutane akan shi. A dawo da mutane da suka fanɗare, suka ware, suka bar abin da manzan Allah ya taho da shi, to a dawo da su zuwa gare shi. To wannan shine kamar da da'awar annaba da manzanni take da shi da kuma da'awar salafiyya. Annaba da manzanni sun dawo da mutane zuwa ga asalin abin da Allah ya halicce su. Du'atu salafiyyin su kuma suna so su dawo da mutane zuwa ga al'amarin da manzo Allah ya ba su a kai. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a cikin hadithi mutawatir cewa za a kasu gida-gida, za a dare, kamar yadda Yahuda suka kasu gida 71, Nasara suka kasu gida 72. Ya ce al'ummarsa kuma za ta kasu, za ta dare gida 73. Ya ce gida 72 duk 'yan wuta ne, guda ce 'yan aljanna. Aka ce su wane ne ya Rasulallah? A ruwaya ingantatta manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, abin da nake kai yau ni da sahabbaina shine, kuma ma'abutan shi su ne suke kan daidai, su ne kuma samun tsira. To da'awar salafiya abin take nufi kenan, a dawo da mutane zuwa ga al'amarin farko. Addinin nan ba zaɓi sonka ba ne, addinin nan namu ba jakar magori ba ne, addinin nan namu yi ne na yi, bari na bari, kuma za ka yi yadda aka ce ka yi, ba yadda kake so ko yadda kake ka fahimta ko yadda ka zaɓa ba. Za ka yi ne yadda Allah da manzan Allah da sahabban manzan Allah suka yi. Ta wannan shine salafiyya. To wannan zai ba ku haske game da duk abin da za mu zo mu ambata nan gaba kaɗan in Allah yadda. Cewa da'awar salafiyya manufarta dawo da mutane zuwa ga al'amarin farko. Bayan Shi'a ta bayyana, Khawarij sun bayyana, Ƙadariya sun bayyana, Jabriya sun bayyana, Murji'a sun bayyana, sufaye sun kunno kai, da sauran abubuwa na bido'i daban-daban da suka shigo addini wa'anda ba su ciki. To a bar su gaba ɗai, a dawo da mutane zuwa ga asalin addinin da annabi ya ban mu a kai. To wannan shi ake kira da'awar salafiyya. Kuma wannan shi zai nuna maka kamar da da'awar ta yi da da'awar da annabawa suka yi. Domin annabawa an turo su domin su dawo da mutane zuwa ga al'amarin farko, shine tauhidi. Da'awar salafiya kuma tana kira ne zuwa ga dawo da mutane zuwa ga al'amarin farko da annabi ya bata su akai. Domin abu ne jagula addini, ya bata shi, ya jagulgula shi, sai bakin abubuwa sababbi, bidiyoyi su suka jagula addini. To barin su ci gaba su ɗore, to addinin fa zai lalace ne, zai taɓarɓare. Domin bidiya tana jagula addini, tana ɓata shi, tana raunana shi, tana warware shi, tana kuma binne shi. Da haka wata rana Abdullahi bin Mas'ud ya ɗauko tsakuwa fara ya ɗora a tafin hannunsa, ya ce kuna ganin tsakuwan nan? Suka ce eh mun gani. Sai ya ebo rairai, sai ya dinga zurawa yana zubawa kaɗan kaɗan akan tsakuwar, a hankali a hankali a hankali har aka daina ganin tsakuwar. Rairan ko ƙasa ta rufe tsakuwar. Sai ce kun ga wannan? Suka ce mun gani.
Yace to haka biɗa take ma addini, haka biɗa take ma addini. Za ga abin addinin fari ne tas, kamar da manzo Allah ce taraktukum alal bayda layliha kanahariha la yazighu anha illa halik. Annabi ya mu kan haske. To wannan hasken yan biɗa suna bice shi lokaci bayan lokaci har a waye gari ba a ganin shi. Wata rana kuma Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu an ya ce masa habbai abokan shi, kun samu da ke bata addini? Kun san yadda ake bata addini? Suka ce eh, ƙwarai mun sani. Suka ce yadda zanen tufafi yake gogewa a hankali, ya ce suka ce haka ake bata addini. In kana da riga musamman mai kala mai kuma zane, a kwana a tashi za ga kala tana ragewa a hankali a hankali har a waye gari a gaba a ganinta. To haka bidi'a take wa addini, a hankali a hankali har a waye gari ba a ganin addinin. Sai ya zama aƙidar mutane kan bidi'a, ibada su kan bidi'a, sulukin su kan bidi'a, manhajin su kan bidi'a, tarbiyyantar su tarbiyyar su kan bidi'a, komai nasu ya koma bidi'a. Dan haka wata rana Hudhaifa ibn Liman, Abu Dharr Ghifari radiyallahu an, da ya ga mutane sun canza, sun gayyara, sun baddala, sai ya fashe da kuka. Aka ce lafiya? Ya ce wallahi ma alimtu fikum ma kuntu a'haduhu fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam ghaira annakum tusallu. Ya ce wallahi ban ganin wani abu da na sani a cikinku wanda da muke yin shi zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam face kawai sallah da kuke yi. Amma wata ruwaya ya ce ba wani abu da nake gani na manzan Allah da muke gani ko muka yi tare da manzan Allah zamaninsa wanda yanzu ku da kuke yi. Sai aka ce masa as-sala, sallah fa ga tana ana yi, ka ce ba wani abu da ake zamanin annabi da ka ga muna yanzu, ga sallah nan. Sai ce as-sala wa qad sallaytum al-asra hina taghibu ash-shams. Sallar asar ma da kuke yi dab da faduwar rana, akanat salatu nabi sallallahu alaihi wasallam hakaza, sallar annabi haka take. To biɗa haka take baddala addini, ta gayyara shi, ta rufe shi, a wayi gari ba a ganin shi, ba a jin ɗuriyarsa, ba a ganin haskensa, ba a ganin tafiyarsa, ba a ganin yaduwarsa da kuma kankamarsa. Masu da'awa ta sunna akan tafarkin magabata suna ƙoƙarin su dawo da mutane kan asalin wannan addini. Gaba ta biyu, ma'anar salaf. Idan aka ce as-salaf da yawa lamun fataha, to wannan kalma tana nufin alwifada da arrahiluna min al'aba da as-sibaq da kuma as-sabiqun. A harshen larabci abin da as-salaf bi fatahin lam take nufi kenan, magabata, waɗanda suka riga, waɗanda suka shuɗe, waɗanda suka wuce, abin da kalma take nufi kenan a larabci. Kuma irin wannan ma'anar ita ce ta zo a cikin Alkur'ani wuri ɗai-ɗai har wuri takwas. Wuri na farko, Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Baqara yana cewa faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf. Duk wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa akan haramcin riba, fantaha, sai ya bari ya daina, falahu ma salaf, to abin da ya shuɗe ya gabata ya wuce, falahu yana gare shi. Haka a cikin suratul Nisa Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qada salaf. Kada ku auri abin da uwayenku maza suka aura na mata sai abin da ya riga ya gabata. Wato abin da ya riga ya gabata kafin zuwa musulunci, wannan an riga an yafe shi. Sai kuma har yanzu a cikin suratul Nisa Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. An hana ku haɗa ya da ƙauna su zauna zaman aure illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya gabata kafin zuwa wannan doka. A cikin Ma'ida kuma Allah ya ce afallahu amma salaf wa man ada fayantaqimu Allahu min. Allah na magana kan farauta.
Lokacin da ake cikin haramar aikin hajji an hana farauta. Sai Allah ya ce afallahu amma salaf. Allah ya yafi abin da ya shuɗe, ya gabata, ya wuce. Haka a cikin Anfal Allah ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah ce ga makafirai idan suka daina kafirci za a gafarta masu abin da ya gabata. A cikin suratul Yunus kuma Allah ya ce hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat ay qaddamat wa madat. A can gobe kiyama kowace rayuwa za a yi mata hisabi akan abin ta gabatar. Sannan kuma a cikin suratul Haqqa Allah ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum ay qaddamtum. Sannan a cikin suratul Zukhruf Allah ya ce faj'alnahum salafan wa mathalan lil akhiri. To wannan shine ma'anar wannan kalma, magabaci wanda ya gabata, ya shuɗe, ya wuce, ko wanda ya riga. Wanda ya ce ma'anar salaf a larabci. Amma a shari'a idan ce salaf ana nufin magabata na gari, su ne sahabbai da mabiyansu da kyautatawa, tabi'ai kenan da tabi'i tabi'i. Domin a shari'a ba duk wanda ya gabata ake koyi da shi ba, sai wanda ya gabata da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine salaf. Da haka idan aka ce salaf ta fuskar zamani kowa zai shiga, amma ta fuskar addini ɗaiɗaiku ne ke shiga. Su ne sahabban annabi dukkansu da tabi'ai da dukkansu da tabi'i tabi'i da dukkansu, wanda suka bi tafarkin sahabbai ta fuskar aƙida da ibada da kuma manhajin kira zuwa ga Allah. Da wannan ne za mu gano kenan as-salafiyya nisba ce zuwa ga tafarkin wa'yancan sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'i. Don haka yana nufin addini tatacce wanda, wato salafiya tana nufin addini tatacce wanda sahabbai suka kasance a kan shi. Gaba ta biyar, wajabcin bin salaf. Nan gizo ke saka. Duk abin da ya gabata matashiya ce ga wannan abin da zai zo. Wajabcin bin salaf. Addinin nan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi kitaban wa sunnatan, ba a gane shi, ba a fahimta shi sai ta hanyar salaf ɗin nan. Ba za ka taɓa gane Qur'ani ka ja aya ka fahimce ta ba komai larabcinka, in ko kai ne Sibawaihin zamaninka, ba za ka iya fahimtar ayar Qur'ani kai karan kanka ba, ko ka fahimci maganar manzan Allah kai karan kanka ba. Dole sai ka nemi goyon bayan fahimtar wa'yancan magabata suka gabata, wanda malam ke kiransu mazan jiya. Dole sai ka nemi taimakonsu sun gaya maka wannan aya ga manufarta, wannan hadithi ga manufarsa. Sannan kuma ka yi aiki yadda suka yi da wannan aya da wannan hadithi. Bayan ka ɗauki fahimtar su, sannan kuma ka aiwatar da fahimtar daidai da suka aiwatar, daidai da suka aikata, kai ma ka aikata haka. To sannan ka zama kan daidai. Da haka wajibi ne a bi su saboda dalilai kamar haka. Dalilin farko dai, Allah ya alƙawalin duk wanda ya saba wa tafarkin su zai kona shi da wutar jahannama. Wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shida ta bayyana gare shi, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya ce hadhihi sifatun lazimatun lil ula. Ya ce wannan sifa din lazima ce ga ta farko, domin duk mai saban Allah wanda ya saba wa Allah, to sabansa bai wuce ɗayan abubuwa biyu. Ko dai ya saba wa Allah ta fuskar nassi, nassi ya ce a yi ko a bari ya ƙi, ko kuma ya saba wa magabata. Da haka saban da za ka yi wa Allah a cikin addini baya wuce ɗayan biyun nan. Ko ka saba wa nassi gundarin baki, shine ma'anar wa man shaqir rasul min ba'd ma tabayyana lahu al-huda. Ko Ko ka saba ma fahimtar magabata, shine cewar Allah wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati, bai tsaya nan ba, sai ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da ya nuna maka addinin nan ba iya gane shi, ba iya fahimtar shi sai ta hanyar su. Dan me? Domin su abokan manzon Allah ne. Mataki na farko kenan, almajiran shi ne. Sannan su ke jin yaren shi, sun fi kowa fahimtar maganar shi. Sannan su ne abokan shi, 'yan garin manzan Allah. Sannan kuma su ne abokan tafiyarsa, abokan zamansa, abokan shawararsa. Duk lokacin da aya ta sauka, a cikinsu ta sauka, a garinsu ta sauka. Sannan suna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne kuma na farkon waɗanda za su ji karatun Qur'anin gundarin bakinsa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fassara kuma in ta magana ce, in ta aiki ce, su suka gani, su suka fara ji. Sannan duk inda Allah ya ce ya ku masu imani, da su yake a matakin farko. Duk inda ya ce a yi sallah, ku yi sallah, to su yake fara nufi kafin wani ya shigo. Duk inda ya ce a ba da zakka, su ya fara nufi kafin kowa. Duk inda ya ce a yi aikin hajji, da su yake a matakin farko. Haka duk wani umarni ko wani hani sai da ya fara bi ta kansu, suka fara aiwatar da shi, sannan wani ya biyo bayansu. Da kana da wasu mutane irin su? Da ka Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce la kana wala yakunu mithluhum. Ba a taba kwatankwacin sahabban annabi ba, sannan kuma nan gaba za a yi ba. Inda ka cire annaba da manzanni, to babu kamar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka bin su wajibi ne. Abu na biyu da ke nuna bin su wajibi ne shine sana'ullahi lahum, yaban da Allah ya masu. Allah ya yabe su wurare da yawa cikin Qur'ani. Na farko, ya shaidi imanin, ya ce masu imani ne. Na biyu, ya ce ya yarda da su. Na uku, ya ce ya karɓi tubarsu. Na huɗu, ya ce fahimta su daidai take. Na biyar, ya ce sun rabbanta. Ya ce su masu gaskiya ne. Ya ce su muminai ne. Ya ce, ya ce, ya ce, ya faɗi abubuwa da yawa a kansu. Ka dubi cikin Suratul Baqara, sai da Allah ya ambace su wuri takwas da yabo irin wannan da na ambata. A cikin Ali Imran wuri 16, a cikin Suratul Nisa wuri biyar, a Ma'ida ma a wuri biyar, a cikin Anfal wuri shida, a cikin Araf wuri biyu, a cikin Anfal wuri 12, a cikin Tauba wuri 26, a cikin Ra'ad wuri biyar, a cikin Nahal wuri biyar, a cikin Suratul Hajj wuri ɗaya, a cikin Suratul Nur wuri shida, sannan a cikin Suratul Luqman wuri ɗaya, a cikin Suratul Ahzab wuri bakwai, a cikin Suratul Jathiya wuri ɗaya, a cikin Ahqaf wuri biyu, a cikin Muhammad wuri biyu, a cikin Fathi wuri takwas, a cikin Hujurat wuri biyar, a cikin Hadid wuri ɗaya, a cikin Mujadala wuri uku, a cikin Suratul Saf wuri biyu, a cikin Juma'a wuri biyu, a cikin Munafiqun wuri biyu, a cikin Taghabun wuri ɗaya, a cikin Tahrim wuri ɗaya. Duk wa'annan wurare ne da Allah maɗaukakin sarki ya yabi sahabbai, ya jinjina masu, ya shaidi imaninsu, ya shaidi gaskiyarsu, ya ce mutanen kirki ne, ya ce ya shaidi abin da ke cikin zuciyarsu gaskiya ne, imani ne, ya faɗi abubuwa da yawa a kansu wanda babu wani mutum da ya samu irin wannan in ba su ba. Su kaɗai ke da certificate a wajen Allah cewa musulmi ne na gaskiya, mumine ne na gaskiya, mataimakan manzo Allah ne na gaskiya, yan aljanna ne. Su kaɗai ke da wannan, in ban da su ba wanda ke da wannan. Da haka Ibn Hazm rahimahullah ya ce da zaka rantse da Allah ka ce sabon annabi duk yan aljanna ne, ba za ka yi kafara ba. Kwarai, dan Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Ya ce was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar wal ladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Dak Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ya ce mutumin da Allah ce radiyallahu anhu, har abada kuma zai sake hushi da shi ba. Wanda Allah ce ya yarda da shi, to har abada Allah ba zai hushi da shi ba. Abu na biyu kuma, har Allah kuma ya san cewa zai ɗore akan imaninsa, zai kuma mutu da imanin, zai kuma tashi da imanin. In Allah bai san hakan ba, ba zai faɗa ya ce radiyallahu anhu ba. Daga duk wanda Allah ya yarda da shi, shikenan. To su ne fa Su suke da wannan matsayi. To wannan shine dalili na biyu da zai sa.